Malam, kwanan nan na ga kaman ba zan ce kama ba ma, na san cewar masu kallo da sauraro suna sane da tafiye-tafiye da malam kai. Na san malam ka koyi darussa da ilimin muka a cikin tafiye-tafiyen nan, wanda inda baka yi tafiyan ba sai dai kawai ka zauna akan zato da tsammani, amma yanzu ka ga yaƙini malam. Tunda ka shiga inda rayuwa an taso a birni, an girma a birni, an taso a babban gida, an yi karatu a ƙasashen waje, yanzu kuma da ƙarshe malam ka shiga daji inda iya rayuwa inda ba ta harkar aikin soja da aka yi ba, zan ce ba a taɓa shiga wurare masu yanayi ire-iren waɗannan ba. Malam, me ka koya a cikin shigarka?
To abin da nake so in nuna mutane shine, wato in kana tafiya ko da wuri ka je ka sake dawowa, to sai ka koyi wani abu a zuwan kan na biyu akan na farko. In ka sake dawowa haka, kowace tafiya sai ka samu wani abu da ka tsinta. Ka ga wasu na cewa tafiya mabuɗin ilimi ba? To haka abu yake. Shi yasa Allah ke gaya mana qul siru fil ard thumma anzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Ku yi tafiya a cikin ƙasa za ku ga ganin ƙarshen aƙibar maƙaryata. To in an ce maƙaryata kuma ashe za ka ga kuma aƙiban masu gaskiya ba. Tafiya mabuɗin ilimi tana nuna maka abubuwan da yake sun ɓoye maka in kana zaune a gida. Shi yasa wato wanda ya tafiya hukuncin shi da yadda yake ganin abubuwa suna da bambanci da wanda bai je ba.
Na'am.
Domin abubuwan da zai gani. Mu shigan mu daji shiga ne na ganin shan zubar da jini a ƙasar nan ya yawa. Yanzu mun kai kusan shekara nawa muna zubar da jini. Ko ina zubar da jini. Muka ce bari mu shiga mu ga. Su masu halbin, su masu zubar da jinin, a fara ganin su tukunna. Wani da wani zai ce wai me yasa kuka damu da mutanen daji amma ga mu a cikin gida ana kashe mu? Eh, awwalan mai bindigan zaka fara, shi mai halbin shi zaka nema yi. Ba wanda yake ake Awa, ka nemi mai halbin tukunna ka ji me yasa ke halbi.
kashewa din ba.
Shi ya kai mu daji mu ji kun ɗauki makamai kuna ratsawa garin mutane, kuna sace mutane, kuna azabta mutane. Na ɗauko mutum azabta shi, a kallafa ma mutum kuɗin da shi ko mafalkinsu bai iya yi. In yi mafalkinsu ma sai ya ce kai wannan mafalkin ba na ba ne. To mutum da bai taɓa ganin miliyan 1 ba ka zo ka kama shi ka ce ka miliyan 50.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma a dinga azabta mutane irin wannan abubuwa. To ai kaga dole mu shiga ciki. Bai kamata kowa ya naɗa hannun shi ya ce a'a ba zai raba wannan abu ba. To shi yasa muka ce bari mu shiga mu gansu, mu ji me ya kawo haka. To ko da yake muna jin abubuwa amma an ce gani ya kurji.
Na'am.
Kuma ka ji daga bakin su zai ƙara tabbatar da ko abin da ka sani daidai ne ko ba daidai ba, don shi ma ilimi ne ka tabbatar da abu. To abin da muka samu shine wato da maɓannata ɓarayi su ne suka shiga al'umman Fulani daji. Suka yi kace-kace da su tukunna. Su ne aka fara sace shanu. Su ne har aka zo aka ce to in baka so a sace maka shanu ka kawo ɗanka shi shigo cikin wannan ƙungiya. In baka so a sace maka kawo ɗanka shigo. Saboda haka duk mai son dukiyar shi sai ba da ɗa. Daman ba karatun addini, ba karatun boko. Shi karatun addini yana koya maka cewa jinin mutum haram ne. In ka kashe mutum, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'azaban 'azima. Duk wanda ya kashe mumuni ba iya wasafa abubuwa hudun da Allah zai mishi na la'ana, na azaba, na saboda ka addini na koya maka kada ka kashe mumuni. Kai ka ɗauki ma makami ka nuna mishi haka haramun ne. Haka nan wanda yake ba musulmi ba, wanda aka yi amana da shi, Domin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce man qatala nafsan mu'ahadan lam yarah ra'ihatal janna wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Kaga Kirista da wanda ba Kirista ba, nafsan mu'ahad, duk wanda aka ce an yi zaman lafiya, an yi yarjejeniya, kwa ya zauna ba kisa ba komai, wani ya kashe shi, to shi ba hisabi, bai jin ma ƙanshin aljanna. To kaga addini shi ke koya wa mutum haramcin dukiyar mutane, haramcin jinin mutane, haramcin abubuwa, addini. To shi ilimin zamani shi kuma abin da ke koya wa mutane, yana koya maka wayo da dibara. In akwai wannan ilimin zamani, to yaushe za mu ci gaba muna ɗaukan mutane muna kawo su daji, sannan wani abu ba zai zo ya biyo mu ba? Domin da sun yi hangen nesa cewa wani abu zai biyo daga baya wanda ke zo muke gani, to da ai ba kama mutum ba. To ma sai an waye wayewan duniya. Yanzu ya kai ga akwai garuruwan da Bafillaci bai shiga, yana shiga tuni za su kashe shi. Tuni jawo haka. Mun ga yadda aka yi a Oyo, aka bi ana ƙona ƙasan Ibo, ƙasan nan Zuru sun sha, ko da ke mun yi magana da sarkin Zuru ya hana, ya ba da doka kada a sake, duk wanda ya sake za a kama shi. Nan Kontagora ce mana bai iya shiga. Nan Shinkafi ma Sokoto ga su ga Shinkafi an ce sun shiga su mana kuka, Shinkafin nan ba su iya shiga. To ai abin da kuka dinga yi ne. To sai su ce maka, ah, to ai mu ramuwar gayya muke yi. Domin ka taɓa ɗayansu, su ma su zo ratatata su rama. Kuma an shiga daji an yi musu kisan gilla. Jami'ai sun musu kisan gilla, kisan kiyashi. Daman shi mutum biyu dan kawai ƙabilar shi ana iya ƙyamar shi tun daga haifan shi, tun yana daga an haife shi mutum biyu. Kaga Balarabe. Yanzu a Turai da an ce wannan Balarabe ne kawai an kyamace shi, shine antisemitism. Ba wani abu ba ne ko domin jihadin da Annabi alaihi salatu wasallam ya yi, ya kama daula, kama ƙasan Farisa, ya kama ƙasan Romawa. Saboda haka da sun ji an ce Balarabe su ce a su suka yaƙe mu, suka ɗora addinin su, ba ma son shi. Da an ce Balarabe yanzu makaro a wurin wayannan mutane domin daula da aka fata musulunci. Nan kuma da an ce Bafulata ne, akwai masu ƙin shi dan me? Dan jihadin Ɗan Fodiyo. Da Ɗan Fodiyo bai jihadin ba da su ma sun zama kamar sauran ƙabilu. Amma ya yi jihadi kuma ya kafa daula. Saboda haka shi gashi da an haife shi wannan laifi da doya na mutanen su ya gani sai su shafa mishi. Shi yasa nake gaya mishi wallahi duk Bafulatan da bai addini ba ya hasarar duniya da lahira. An ƙi ka dan addini ko kai ba kai ba, aikin banza. Duk Balarabin da bijire ya zama fasiki bai addini ba, aikin banza. An ƙi ka ba a son ka kuma
Kuma ba kai addini.
Kuma ba kai ba. Har gara ka yi shi din Allah zai dora ka kamar da dora Annabi ya dora Ɗan Fodiyo akan mutane.
Malam, misali
To abin da nake so in ce shine abin da muka gani. Duk faɗace-faɗacen nan yanzu da kake gani ba maganan wai barayi ne da wanda ba barayi ba ne, a'a, faɗa ne tsakanin ƙabilu. Ya koma faɗan ƙabilu. Shi yasa ya zama yanzu wajibi duk malamai ko ina a shiga. Kai mutumin gari, don Allah, don Allah kakka sa hannunka ka kashe mutum wai don ka gan shi a gwarya ya fito daga daji. Haramun. Kai ma don Allah ka bar shigowa gari ka ce za ka yi ramuwar gayya, za ka yi kisa, za ka yi ɗibi mutane. Don Allah malamai mu shiga ciki. Da muka shiga daji mun same su a shirye suke su ajiye wannan makamai. A shirye suke a yi sulhu, a shirye. Saboda haka muna kiran malamai don Allah cikin gari, don Allah ku yi sulhu tsakanin mutane, don Allah. Da su da mu, don Allah kada a ɗauki hannu a abun nan. Sannan suna kukan jami'ai ƙwarai da gaske. An sha kawo min ni kaina Da za a kama shi a ƙarya a ce lalle shi kidnapper ne domin ana son kuɗin shi. A gan shi a mota a saukar da shi. Don yi wulaƙanci iri-iri suna gani a hannun jami'ai. Wannan ke ƙara musu wannan zuciyar, in sun kama mutum su ma ba su raga mai. Dan su ma ba raga musu.
Ba a raga musu.
Saboda haka yanzu duka mai hankali, har dai malaman addini na musulmi da na kirista gaba ɗaya, dole mu shiga cikin wannan matsala, kada mu batta wai da hukuma. Kada mu batta da hukuma, hukuma ba za ta iya wannan abu ba. Maganar takarda ba ne wai report ya zo maka insecurity ƙarya. Maganar mu'amala ce tsakanin mutane da mutane. Irin mutanen da yanzu kamar mutanen Shinkafi, malaman Shinkafi su fito don Allah su shiga dajin nan su yi alkawali da wayannan mayaƙan, don Allah ku zo a zauna a yi sulhu, musulmi da musulmi ne, kar ku kawo mana hari, mu kuma don abin da kuke samu muku. Mutanen Kwantagora, mutanen Zuru, mutanen ake kira su yi, kar su jira gwamnati. Domin ita gwamnati aiki take wai da wani abu wai report, wai intelligence report. Mafi yawan intelligence report ɗin nan duk shirme ne, ƙarya. Duk wanda gwamna ne ko shugaban ƙasa ce wai shi yana office wai report ya zo mishi, ƙarya zai zo mishi. Akwai wani gwamna na aka yi a nan Kaduna. To muna da sanayya da shi wancan wani zamani. Sai ce mun kaga yan security nan. Wayar security aka zo min da report wai nan kana har ƙarfe 2, 3 na dare kuke kaiwa da yan adawa. Shi yana wani da yan adawa kuna meeting a gida har ƙarfe 2, 3. Ƙarfe 2, 3 ne, amma da yake na san ka, na ci kai su ƙyale ni. To haka da yawa security report yakan sa a ɓata tsakanin mutane domin ƙarya da za a shirya a rubuta. To mutum baka haɗa uba da uwa da shi ba, duk abin da zai rubuta maka maslaha shi ne kawai. Saboda haka shugabannin su kiyaye da irin wannan.